Ashe dama tun can hantara gare ta, ashe abin da kake zagin mutum da shi idan aka zage ka ba daɗi. Gaba ɗaya ta kasa sakewa da matar tun da aka auro ta ta shigo ahalinsu. Ba ta ji daɗin zama da su ba don kawai sun ɗauki laifin da ba nata ba sun ɗora mata. Gaba ɗaya ta firgice ta fita hayyacinta ta rasa ta inda za ta fara. Kalaman mama sun ƙara saka ta a hali na tunani mai zurfin gaske, wanda har ta ɗauki aniyar aikata aikin da zai saka ta fuskanci kanta da kanta. Tsayin shekarun nan ta yi su ne a ɓoye ta yadda ta kasa fuskantar kanta da kanta. Da mugun tsoron ƙaddararta da ta mayar da ƙaddararta abokiyar gabarta, ta mayar da abin da ya faru da ita tamkar abin da kake iya yaƙa da ƙarfi da yaji. Hakan ya sa ta saki karinta take rayuwa a cikin mutane cikin makauniyar rayuwa domin tana aikata aikin da a tunaninta don ta kare wasunta ne da afkawa irin abin da ya same ta. Ba ta san tana saka su a hali na tsangwama, wulaƙanci ba ne. Uwa uba 'ya'yanta da ke tare da ita abin da ta koya musu kenan, wato wulaƙanta mutum, zagin mutum, mayar da mutum ba kowa ba. A wannan ranar kafin ya ya bar gidan da kanta ita ummansu ce ta same shi akan maganar da take so, wacce sai da ta yi a zuciyarta, sai da ta sa zuciyarsa na tsinkewa da mugun tausayinta. Sannan ya ga amfanin uzurin da ya ringa yi mata na halayyarta wanda bai biye mata ba suka raba hali, duk da ta kasance mai mugun saɓa masa a dukkan abin da ya sako su tafiya ita da shi dangane da Ahalim Sharif Baba. A haka ya amsa mata ya tafi da ƙudurinta da niyyar cika mata alƙawarinta idan har ya kasance cikin masu rai da lafiya. Bayan sati 3 da cikon fitar takabar Riyaf. A sati 3 nan da suka gabata komai ya ƙara lafawa, ciki har da yawan koke-koken Rihab da yawan shiga hali na kaɗaici, domin mama sam bata bata damar ci gaba da kaɗaice kanta ko yawan zubar da hawayenta ba, don kuwa a lokacin da ta fita sai mama ta tsiro gyara mata jiki da haɗa mata kayan da za su ba ta damar maida kumatunta, domin a zaman makoki banda ƙashin wuya ba abin da ke fama da ita. Alhamdulillah, da farko ta ƙiya, ta ma nuna yaushe ma za a shiga mata gyara ita da mijinta ya rasu. A nan ne ta fahimci ashe maman gidan nan kamar mamansu take. Ta iya rarrashi, haka kuma ta ƙware da iya faɗa sosai. Domin a nan maimakon ta janyo ta ta rarrashe ta kamar yadda ta saba, sai da ta ga saɓanin haka, domin ido cikin ido mama ta dube ta ta ce, "Sai ki bi shi ai Rehab, ki bi shi na ce. Ki nuna min kin gama gode wa Allah da ya amshi mijinki, kin ji, ki fita a idona na rufe. Tun muna mu biyu ki amshi gyaran nan, idan ba haka ba sai na saka bulala na zane miki jiki tas sannan na ɗora miki da gyaran. Don haka malama, ki je ki tuɓe ki shafe lallen nan a duk inda hannunki ke kaiwa. A wajen da baya iya kaiwa ki ba Malika ta shafa miki kafin na sauko tafasasshen ruwan. Saura na hayo na ga ba haka ba." A nan ta tafi ta bar su baki sake akan dole ta cire doguwar rigarta tana hawaye suka shiga shafa haɗin lallen da aka yi a jiki har suka shafe ta gaba ɗayanta banda ɗan gajeren wandon da ke jikinta wanda yake taimakawa wajen ɗame mata jiki, domin idan ba ta saka shi ba to lamarin fa ba zai yi yadda ake so ba. Sun gama shafa ta zauna ta rafka tagumi. A nan mama ta dawo ɗauke da wata ƙatuwar roba, ita da inna ta tarar da ita da ɗan wandon nan. Fuska a haɗe ta ba ta umarnin cire shi ta zauna daga ita sai fant ta cire shi. Tabbas ta sha hawaye inda inna ke rarrashinta, domin mama ta yi kamar ba ta gane kukan take yi ba, ta ƙara shafe ta da kanta.
Aka rufe ta da lafcecen bargo, aka shiga yi mata sirace mai yawan gaske wanda ta ji jikinta duka da zufa, abin ba a cewa komai. A wannan ranar ta sha kuka sosai kafin take samun bacci, sai dai tunda ta samu baccin ta yi nauyin bacci da rabonta da shi har ta manta. Tun daga wannan ranar take karɓar gyaran nan daga wajen mama, wacce dama takabar da ta yi ne shi ne ta yi shi ne cikin ɗumi ko da yaushe da hijabinta lif-lif. A yanzu da ta gama gaba ɗaya mama sai ta ɗauki lamarin Rehab tamkar yadda za ta kula da 'yarta ta cikinta. Tun daga gashin kanta har ƙafafuwanta suna samun kula mai muhimmanci, wanda hakan ya sa Rehab take yin nan nan. A dukkan tsayin kwanakin nan ƙafafuwanta ba su sauko ƙasa ba, a kullum tana sama ne, takan shiga barci da wuri domin har yanzu idan aka yi mata siracen nan sai ta ji tana baccin hutu, hakan ya sa damuwarta ke raguwa sosai. Sai dai ciwon da ke cikin zuciya wannan ba zai gogu tashi ɗaya ba. Haka kuma gaba ɗaya damuwarta ta dai tana daga cikin zuciya ne. Al'amarin Sharif kuwa ba su sake saka shi a idonsa ba. Asali ma rabansa da saka yarinyar a idanuwansa tun ranar da ta aikata masa aikin da ta saka ya jima yana zabura, shi ya sa yake kiyaye wa lamarinta don ya kula sam Rehab ba ta jin magana. Kamar yadda ta ba da a kawo mata kayayyakin gyaran mama don ta haɗa wa Rehab kayan gyara sosai domin ruwan ya dawo. Tunanin zuwansu wajenta domin abu ne mai wahalar samuwa a ƙasashen kusa da su. Shi ya sa ta saka aka kawo mata shi mai yawa. A yau aka yi zaman da ummansu ta buƙata. Ya kama ranar Juma'a da yamma ne, inda gidan ya ɗauki baƙin manyan mutane su su uku. Malam Abdullahi ne ya samu zuwa, dattijo mai daraja da girma sosai. Malam Abdullahi ya manyanta da jikin tsufa, amma annurin addinin Islama ya saka malamin yake tafe da ƙarfinsa da kuma kuzarinsa fiye da na mai shekarunsa masu wasa da addini. Alhaji Suleiman Abdullahi ne ya samu ƙarasowa shi ma tare da Yashek wanda ke jiransa a waje. A nan suka haɗu su dukansu suka samu ƙarasawa wajen da Sharif ya ba Malam Abdullahi wajen zama. Gaisawa suka yi gaba ɗayansu, inda Suleiman ya samu waje ya zauna a kansa a ƙasa, haka kuma jikinsa a matuƙar mace. Bayan Sharif ya sanarwa su mama cewar sun ƙaraso ne ta idasa saka tsari a ɓangaren ta ta yadda ba wanda zai shigo musu kafin ta ba su damar ƙarasowa. A lokacin da suka shigo su dukansu sun tarbe su ne da mutuntawa, inda ummansu ta kasa ɗago kanta ta dubi Malam Abdullahi da yake yi mata nataccen kallo da tausayi a ƙasan zuciyarsa. Addu'a ya Shek ya buɗe taron da ita kafin ya yi wa Allah godiya da ni'imomin yau da kullum. Sannan ya ɗora da faɗin, kamar yadda kuka sani, umman yara ce ta buƙaci a haɗa taron nan. To alhamdulillah, yanzu da zukata suka ɗan samu sassaucin taron ya samu haɗuwa. Sai na ce da ke bismillah, kina iya yin bayanin abin da ya saka kika tara mu a nan. Ummansu da kanta ke ƙasa a saman kujerar da take a hankali ta ɗago ta sauke dubanta a kan fuskar mama, wacce dama ita take kallo. Kai mama ta gyaɗa mata haɗi da yi mata alamu kan ta share hawayenta. Hakan ya sa ta share a hankali ta saci kallon yaronta da kansa yake ƙasa bai ɗago ba sam domin halin da zuciyarsa ke ciki. Muryar ta raunane ta ce, idan ma da laifinsa ni ma ina da laifi. Idan ma Abban Suleiman na da laifi, zanen ƙaddarar mu ce ta zo a haka. Daga wannan ranar kuma ba mu kuma aikata hakan ba, ba mu kuma kusanta kanmu da hakan ba. Hasali ma da ganiyar shi sai muka ɗauki rayuwar a baibai, muka jimƙe ta da ƙarfi, muke yaƙi ido rufe ko Kan sai mun hana kowa ƙarfi da yaji. Bayan maimakon mu hana ɗin muna aibata mutane ne ba mu sani ba. Abdallah, ko dai a saninka kake aikata abin da kake aikatawa? Ta faɗa tana kafe shi da ido, wanda hakan ya saka shi ɗago dubansa ya sake ɗora a kanta. Domin tunda ta fara maganar da farko kansa ya sada a ƙasa yana sauraron muryarta. Yana matuƙar mamaki dutsen shekaru, duk tsufa, duk irin halin da suka fuskanta na rayuwa, ya zama na jin muryarta na saka shi a hali na farin cikin zuciya. Ko don ita ɗin ta kasance abin da ya fi son samu kuma ya fi muradin turewa daga rayuwarsa ne. Ko don ta zamto masa nema a cikin duhu ne, ko don ta zame masa giya mai daɗin sha mai tafe da haɗari ne. Muryarsa a sanyaye yana kallon ta ya furta. Ki yafe min, ba zan gushe da neman afuwarki ba, ki yafe min. Kin ga jikina ya gaza, tsufa kullum daɗa damƙata yake. Shin zan iya jin kalmar yafiya daga bakinki kafin na koma ga Ubangijina? Ummansu ta cire dubanta a kan shi ta maida kan mama ta lumshe idanuwanta. Hawaye na sake zubo mata a lokacin kunnenta suka ji yana faɗin. Suleiman, Suleiman, na san ka san ko ni wane ne a rayuwarka, kuma na san kana jin haushin kasancewa ta haka a rayuwarka. Kai ma ka yafe min kaji, ɗan adam nake, kuma nawa salon ƙaddarar da ku baki ɗaya ce ta zo a haka. Da take cewa tana da laifi ba ta da shi. Da take kirarin tana da laifi, wane ne laifin nata a ciki? A lokacin ta kasance killatacciya kamilalliya, a inda take babu inda take zuwa ba a yarje mata kowa ya ganta ba, sai masu koya mata karatu. Takan saka rufaffun sutura ne. Kai na ƙare maka har da su kyamara a ɗakin karatun namu. Sai dai abin da Allah ya hukunta wa bawa zai same shi, sai dai ya samu kansa a ciki. Suleiman, ba mu aikata maka haka don jin daɗin duniya ba. Daga bakin ranar da aka ta faru da mu muka canja yanayi, muka dawo wasu iri, muka ari abubuwan da ba su dace ba muka yafa a kanmu. Ka ga mu nan mun zama sai addu'a kawai, babu mai iya jin daɗin zama da mu. Mu kanmu mun ishi kanmu, sannan mu kanmu ba mu yarda da kanmu ba. A kan haka mun lalata dubu maimakon gyarawa. Domin maganar da nake maka a gidana aya ta sauka, don kuwa na riƙe da hannuna ɗan ƴata. Na riƙe da hannuna ɗan ƴata ta cikina kuma na saka masa albarka na fuskanci rayuwa. Ummansu ta ce, wace rayuwar ka fuskanta? Kar ka ce ka fuskanci rayuwa. Wacce kake nufin ka fuskanta? Rayuwar da kai da kanka ka mayar da ita uquba, ƙarshen zamani ne, don haka ya faru da kai. A unguwa ka tsangwami 'ya'yan mutane, iyayensu na ganin girmanka don Allah ya baka littafinsa mai girma. Ya zamanto furuci ne kake fitowa a fasarce filla-filla daga bakinka. Ka hana musu sakat, ka hana musu rawar gaban hantsi, ba ka haife su ba kana take su son ranka don kana akramakallahu. A hankali ya Sheikh ya ɗan yi gyaran murya yana ƙara sadda kansa domin Malam Abdullahi uba ne a wajensu, mutum ne mai matuƙar girma a idanuwansu. A hankali ya miƙe da nufin barin wajen domin a ganinsa wannan maganar tasu ce ta cikin gida. Sai dai bai samu damar hakan ba domin ummansu ce ta ce, ka dawo ka zauna, me zan ɓoye maka kuma, ka zauna ka faɗa da bakinka. Baya wa'azi irin na fitina, idan a TV yake wa'azi mutanen da suke aikata faɗala za ka ga har ɗagawa yake daga saman kujera. A tunaninsa wannan shi ne zai saka su daina. To idan baka sani ba ka sani, kashewa suke kuma sunanka malam mai iya yi shi kamar ya fi kowa tsoron Allah, baya tausasawa a kalamansa. Idan a rediyo kuma ka kunna amsa amin muryarka ya karaɗe cewa kake ina la'anannu masu aikata zina, Ina suke waɗanda ba sa jin tsoron Allah suke aikata alfasha? To ku sani a gobe kiyama Allah sai ya ƙona ku. Ba ka furta cewa idan ba su tuba suka koma ga Allah ba. Ya ustazu, kana nufin har kai a cikin 'yan wutar da za su shiga domin wannan dalili? Wannan karan Sharif ne a sanye yana kallon ummansu ya furta ya ce, haba ummana. Umma ta ce, ka bar ni ya ganar da ni Sharifina. Suleiman da tunda suka fara bai ɗago ba ne ɗago a sanye shi ma ya furta, haba ummana. Za ta yi wata magana da zafi Malam Suleiman ya katse ta da faɗin, kina nufin ba na faɗin idan ba su tuba ba? Ki ji tsoron Allah fa. Baki ta taɓe ta ce, ba ka faɗi, ka je ka saurara ba ka faɗi. Kana wa'azi kamar wanda kake jin haushin kowa ko kake da burin ganin hakan ya tabbata. Ka manta waye ɗan adam? Ka manta duniyar yanzu ka haifi ɗan ma sai kana taro can kana rufe can. Da addu'a kake ganin daidai. Ka manta cewar ko a zamanin annabawa ba da haka suke ganar da bawa cewa yana aikata mummunan aikin da Allah ke iya masa mugun hukunci a kansa ba. Kai ka manta cewar kan ɗan adam na hayaƙin da idan ba da lallashi da salama aka bi shi ba, ba za a iya gane kansa ba. Kana aiki irin na waɗanda ba su da ilimi.